Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Bismillahir Rahmanir Rahim da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Daraja ɗaya, kashi na 21. Ko da na zauna sai na auna canjin rayuwar Khalifa da kuma taki, musamman da na ji sanadin rabuwar ku kaina ya ɗaure. A nan na gane lalle akwai wani sirrin ɓoye. Na so na tsananta bincike a wannan lokacin, sai dai kuma ayyuka suka sha gabana har ya kasance ba da lokacin kaina. Duk sanda na kalli Nudrat nakan tausaya mata. Yayi shiru da maganarsa, gani yadda take faman hawaye. Ya ɗaure fuska. Menene haka kuma? To shikenan, ba zan ƙarasa ba tunda kuka zaki min. Ta girgiza kai gami da share hawayenta. Na daina. Ya girgiza kai shi ma. Ai kuma sai wani lokacin. Tana shirin magana wayarsa ta yi ƙara. Ganin sunan Hajiya sai ya saurin ɗauka. Kiransa ta yi, don haka ya miƙe gami da dubanta. Kin ga Hajiya ta yi kirana. Ki bari idan mun ƙara samun lokaci zan ƙara sami kin ji? Ta murmusa. Ya maida mata martani sannan ya fice. Ta bayansa da kallo fuska ɗauke da murmushi. Bayan fitarsa ta leƙa ko za ta hangi Nudrat, ta kuwa gansa sai faman wasan suke yi. Ganin magariba ta kawo kai yasa ta koma ta rufe gashinta, ta zura flat shoe ta nufi wajensu. Tana hango ta ko ta soma ƙoƙarin sauka daga lilan. Mami, mami. Sai dariya take na jin daɗi. Ita kuwa Nudrat a guje ta nufi uwarta. Ta ɗaga ta cak gami da rungumewa tana dariya. Khadija ta taso ta gaishe ta, fuska a sake ta amsa mata, tana tambayar ta karatu. Ita ma Shukura ta iso. Mami, yanzu kika zo? Ta gyara mata zaman ɗan kunnenta tana murmushi. Eh, ya aka yi kuke nan ga magariba ta duso? Ya dace ku koma ciki. Suka amsa mata, tare suka jero hammar rabar da za su rabu. Ta yi yunƙurin sauke ta, sai dai ta shiga zullu tana ihun ita a'a. Khadija ta yi dariya, ita dai Shukura tsoro take. Sanin halin Hajiya ya sa ta mika hannu don karɓar ta, amma ta ƙi yadda. Ganin haka ya sa Sauda ta ce, ku bar ta abban ta ya maido ta. Suka amsa sannan suka fice. Suka shiga ɗakin ta hau tsalle-tsalle akan kujera. Sauda ta dube ta cike da ƙaunarta. Ta mu je mu yi sallah. Ta noƙe wuya, mm. Dariya abin ya bata kawai ta yi ciki abinta. Alwala ta ɗauro ta fito, ta tadda ta yi ɗaya a wajen dressing mirror tana taɓa taɓanta. Bata hana ta ba, sai ta juya ta shimfiɗa abin sallarta ta tayar. Ta yi sallama kenan ta ji ana ƙwanƙwasa ƙofar. A zatanta Mustapha ne, don haka ta miƙe ta fito. Sai dai ta ci karo da Khadija riƙe da kwando, fuska a sake ta ce, "Shigo mana Khadija." Yarinyar ta shigo ta karɓa mata kwandon. Mama na ce ta ce na kawo miki. Ta gida kai fuska a sake, ta fahimci dai duk mai girki ce take haɗawa da su. Godiya ta yi mata, duk inda ta so ta zauna ta ƙi, dole ta ƙyale ta. Bayan tafiyar ta ko minti ɗaya ba a yi ba, sai ga Nazir ya zo ɗaukar Nudrat bisa umarnin Hajiya. Kafin su ce wani abu, suka ganta ta fito, gaba ɗaya ta yi kace-kace da fuskarta da jan baki. Baki Sauda ta kama tana salati. Nazir kuwa ya tuntsire da dariya. A guje ta nufe shi ta makale tana faman washe baki, ya sungume ta. Da kyau amarya Abba, wannan kwalliya haka? Ta hau dariya. Sauda ta girgiza kai, kai Nudrat, yanzu haka kika mai da fuskar ki? Duk yadda aka yi kin yi min ɓanna a ɗaki. Gyara dai ta yi miki ai anti, haka ne ko tawan? Nudrat ta hau faɗin eh tana dariya. Abin sai ba su dariya gaba ɗaya. Bata bari sun fita ba sai da ta goge ta da tishu. Kai tsaye wanka ta faɗa bayan ta gyara ɓannar da Nudrat ta yi, cike da mamakin jimawar Mustapha. Mutum da uwarsa, ina ke ina wannan furcin? Ta taɓe baki, kuma ba haka ne. Bayan ta fito ta shafe jikinta da cream mai kamshi sannan ta bi da turare. Sai da ta ɗauki kwalliya daidai ba wata mai yawa ba, sannan ta ɗauko rigar ta baƙa iyaka cinye ta sanya. Ta ɗauki baƙin riban shi ma ta kama gashinta da shi. Ta juya ta ƙara juyawa ta tabbatar komai ya ji. Ba ta buƙatar ɗan kunne don haka bata ko sanya shi ba. Jin ana kiran sallah ya sa ta ɗaura zani saman shigarta ta ja hijab. Bayan ta idar ta yi shafa'i da wuturi ta yi addu'o'inta, ta cire kayan sallan ta ninke su kafin ta fito falo. Kallo ta kunna ta zauna gami da ɗaukar wayarta ta kira innarta wacce ke mata ƙorafin ba ta gajiya da kira. Ɗazun sun yi waya har sau biyu. Dariya ta yi, inna ta ina kewarki ne fa. Murmushi mai sauti inna ta yi. Sai ka ce wata yarinya? Sun ɗan taɓa hira su kafin ta ji an ƙwanƙwasa mata ƙofa. Miƙewa ta yi gami da yi mata sallama ta nufi ƙofar. Sai da ta leƙa ta windo ta buɗe ganin mai gidan ne. Idanu ya zuba mata tun daga ƙasa har sama kafin ya jefe ta da wani shu'umin kallo. Ta basar tamkar bata gani ba. Sanda zuwa Mustina. Ya gyaɗa kai kawai dan ba baki. Ta ji hannunsa ɗaki gami da haɗa masa ruwan wanka, sannan ta taimaka masa ya rage kayan jikinsa ya shiga. Kafin ya fito ta fito masa jallabiyar ruwan madara ta feshe ta da turare sai gajeren wando. Falo ta koma ta shirya tebur ta haɗa komai. A ranta tana tunanin ita da a ce za a bar ta mata girkinta da yafi tunda ba wani aiki take yi ba. Bayan ya fito ta zuba masa a faranti guda cokali guda, suna ci suna zuba hirarsu ta masoya. Bayan sun kammala ya ja ta zuwa ɗaki, sai shagwaba take zubawa akan ita ba bacci take ji ba, ya ƙyale ta ta yi kallo. Ya san tana sane take mishi yanga, don haka bata ankara ba ya sungume ta. Hawaye take fitarwa sa'ilin da ta zuba mishi idanunta misalin ƙarfe 10 na dare. Murmushi ɗauke saman fuskarta take duban sa, baccin sa yake a natse. Ko kaɗan ya ƙi bari ta matsa, don ko daidai da wanka tare suka yi. Ya riƙe ta gam, ganin komai take yi tamkar a mafarki. Wai Mustapha ke furcin ba zai iya rabuwa da ita ba har abada. Shi da bakinsa yake cewa yana mata san da yake ji a jikinsa da shi zai mutu. A hankali ta mai da kanta inda ya zame mata fulo. Abin kinta a baya shine ya zama abin santa a yanzu. Rayuwa kenan. Ta limshe idanu tana murmushi. Yau Mustapha kuka da shisheka ne kawai bai yi ba. Duk wata soyayya ƙarshe sai da ya nuna mata. Babu abin da za ta ci wa Allah banda godiya.
Tun tana tunane-tunane akan irin abubuwan da suke wakana da zafafan kalamansa gare ta, tana murmushi, har bacci mai daɗi ya yi awon gaba da ita. Washe gari da asuba ya tashi ta yi sallah, sannan suka ƙara komawa ruwa. Bata hana shi yin yanda ya so ba don samun nutsuwarsa. A ƙarshe ta haɗa masa ruwan wanka ya shiga. Ta fiddo mishi da kwat ɗinsa sanda ta yau zai so fita ofis, sannan ita ma ta fice zuwa ɗakinta. Bayan ta fito ta zara doguwar rigarta a saman undies ɗinta. Kicin ta shiga ta jona kettle ta ɗora ruwan Lipton. Ta jefa kanumfari da citta sannan ta fasa kwai ta jajjaga attarugu gami da yanka albasa ƙananu ƙananu. Ta haɗe su tare da sauran kayan ɗanɗano. Tana kammalawa ta haɗa saman tire babba ta kai ta ajiye. Ɗakin ta koma inda ta tadda shi na ƙoƙarin ɗaura necktie. Ya yi fresh da shi. Kallon ta yi da murmushi yana amsa sallamarta. Ta ƙarasa ta ci gaba da aikin gyara masa. Ya zuba mata idanu da murmushi duk sai ta diririce. Ita ba ta san wannan shu'umin kallon nasa. Duk sai ta ji ta kasa sukuni. Ya aka yi? Ya faɗi a tausashe. Ta wayance ta hanyar ɗaukar turare har kala biyu cikin turarukansa ta fesa mishi. Da taimakon ta ya sanya safa da takalmi. Ta haɗa mishi wayoyinsa da hankacif sai jakar laptop ɗinsa suka fito. Sai faman zolayar ta yake game da jiya tana maraicewa tana nuna ba ta so. Haka ya karya cike da annashuwa, ita ko bata ci komai ba dan bata saba karin sassafe ba. Har wajen mota ta yi mishi rakiya, bayan ya shiga taron kwafo cikin muryar shagwaba ta ce, "Please Mustina, kada ka tsaya ko ina in an tashi kaji." Ya ja kuma tunta, "Please mai sau da yau maki min tanadi irin na jiya kin ji." Dariya suka yi, ya dubi agogon hannunsa. "Af, na manta ban faɗa miki ba. Hamza sun fasa zuwa sai weekend. Babansa suka iske babu lafiya." Cikin nuna damuwa ta riƙe da kai, "Allah sarki, Allah ya saka fara ne. Ya sa mu ga weekend din lafiya. Amin." Tamkar da sarba haka suke ji. Da kira sallama ta ƙare ya fice. Sai da ya shiga gaida iyayensa kafin ya wuce. Tun shigar ta hau gyara, sai da ta gama komai ya zama fes, ta ɗora cakul akan gas ya huru, sannan ta zuba turaren wuta ta turare ko ina. Sai da kamshin ko ina ya mata kafin ta faɗa ma keken gadon ta haura mu bacci. Ba ita ta farka ba sai da ta jana kwankwasa mata ƙofa. Jiki a nauye ta miƙe ta shiga ban ɗaki. Ta ɗaure fuskar ta gami da kuskure bakinta da mint. Da fitowar ta ta dubi agogo, ta yi mamakin ganin har 12 ta wuce. Babu ce tsohuwa mai renon Nudrat, wacce a yanzu take aikin wankawa ɓangaren Anta Rashida. Sai ga yasa faram faram ta mika mata kwando tana faɗin, "Yau dai amaryar tamu bacci ta sha ko? Zuwa na bi kawo miki abin kari ban jin motsi sai tashin kamshi." Suka yi dariya. "Bacci nake yi ban ji bane." "Ai shikenan, gashi na hakintar da na rana." Ta murmusa a karo na biyu. "Na gode, a gaida min mutan gidan." Daga nan ta wuce, ita ma ta rufe ƙofar ta. Ta fiddo komai ta buɗe gami da jinjina kai tana murmushi. Matan Abba dai kam akwai iya girki, har ta rasa wacce tafi wata. Ita dai Anta Rashida gwana ce a na zamani, yayin da Hajiya Zakiya ta gwanance da na gargajiya. Duk da dai a yanzu sai dai ta ba da umarni ba kasafai ta fiye yi ba. Ita kuwa wacce Momi Shema'u kusan komai ma 'yan aikin ta ne ke yi. Wayar da ta koma ta ɗauka, tunawa da ta yi bata kira ta ji lafiyar rabin ran nata ba. Ai kuwa ta tadda miss call har huɗu, sai text har biyu. "Ina fatan dai lafiya ko Mami Nudrat?" Na biyun kuma, "Oh no, zan bar office na taho fa. Kin mance alƙawarin jiyar kiran sunana a gida da waje da kika yi? Ni ban san baccin nan, ki tashi please." Daga na ƙarshen ko mintuna 5 bai da aikowa ba. Dariya ta yi cike da farin ciki, sannan tana falon tana danna mishi kira. Yana shiga ta ga ya katse ya kira wuta. "Mami Nudrat, kin san ko yanzu nake shirin barin aiki na taho?" Tana dariya ciki ciki jinyan da ya wani maraice kamar mai shirin yin kuka. "Au, dariya ma kike ko? Allah da gaske Mami Nudrat kin wahalar min da zuciyata. Tunaninki da tsananin begenki ya hana ni sakat. Ke kuwa baki ma da wata matsala, baccin kika shaka ba tare da ni ba. Ni na isa, ni ya mafarkin kama ne wallahi Mustina. Ban ki ma ka ajiye aikin ba ka zo mu yi ta ci daga soyayya muna kuma sha. Kaga ba abin da ya dame mu ko?" Jin haka kuwa ya sanya dariya. Ta limshe idanu tana taya shi, tana ji kamar ta daga tsalle ta ganta a gaban mijinta. "Ina bala'in sanki," ya faɗa cikin annashuwa cikin sautin muryarsa. "Baka kai ni ba," ta faɗi ita ma tana mai kinin hakan. "No, ba zan taɓa yadda ba Mamin Nudrat. Ni Mustapha na san na fi son ki. Da za a gwada a sikeli za ki sha mamaki." Ta rantsa idanunta ta hango kaɗan daga wuyar da ta ci a kansa, sai kuma ta girgiza kanta tana murmushi, gami da cije libanta. "A'a Mustina, ba zan taɓa yadda da wannan ba." Shiru ya ɗan biyo baya kafin kuma ya ce, "Shikenan, ki kula min da kanki har na dawo kin ji? Zan fayyace miki zare da abawa." Dariya ta ɗanyi, "Allah ya taimaka ya kare min kai Mustina, sai ka dawo ɗin. Idan kuma ka daɗa awa akwai hukunci." Ta ƙara shi da wasa, ya dara kawai ya katse ba tare da cewa komai ba. Hanifa na zaune a salon ana mata gyaran faratunta na kafa da yatsu bayan kammala gyaran gashi. Shila ce ta bata wadatattun kuɗaɗe akan hakan, don kuwa ta ce ai dole a ɗaga tafiya har sai ta ƙara matso kyau. Bayan an kammala ta biya, sannan ta fito. Shigar ta nafe babu jimawa da soma tafiyar su, aka tsaye da su a junction. Kamar an ce ta waiwaya, ta ido huɗu da motar Khalifa. Tana ƙoƙarin matsar da jikinta gudun kada ya ganta. Sai dai bata san sanda ta ƙara gyara zamanta ba cikin bugun zuciya tana kallon ta cikin motar, wacce ta jingina kanta jikin kujera tana hawaye yayin da shi kuma yake share mata. Ta lelayo a shari'a ta tafka, "Zahida!" Ta faɗi da mamaki cikin zuciyarta. Uban me take da Khalifa? Ba ta da mai bata wannan amsar. Ana ba su hannu ta umarci mai NAPEP ɗin da marawa motar su baya. Ba su faka a ko'ina ba sai cikin Badala Hotel. Bayan ya faka ta ga sun shige yana riƙe da hannunta. Ai sai ta ɗora hannu aka ta zuba ƙara wanda ya tsorata matuƙin nata. "Hajiya lafiya?" Ta sai ta kanta gami da gyara zama ga uban gumi da ya tsatsafo mata. "Ba komai, ba komai. Juya dan Allah kai ne inda na ce maka. Kakka damu zan biya ka ko nawa ne."
Bata ma ƙarasa ba ya figi Napep ɗin ya saita ta. Shi da ma don kuɗi yake aikin. Hanifa ta riƙe kanta wanda ya ɗaure. Duk da ta furta har abada ta rabu da Khalifa ko da bai sake ta ba. Hakan ba zai taɓa hanawa ta ji baƙin kishin ganinsa da wata mace ba. Ballantana kuma Zahida, matar da ta yadda da ita ta sanar mata dukkan wasu sirrinta da damuwa. Dan adam kenan mai mantuwa. Hanifa ta ɗauke ƙwallo idanta ta saki wani murmushi mai haɗe da dariya, irin na wanda suka jiƙu a bariki. Zaki san baki da wayo Zahida, kin taɓo tsuliyar dodo, kin shiga gonar da ba taki ba. Zan nuna miki ke karamar ƴar abu kazan uba ce. Sai na tarwatsa rayuwarki, karamar ƴar bariki kawai. Mustapha Abubakar Nuhu ta furta a hankali, sai ta saki dariyar da Hamina Pep ɗin yake mata kallon abar tausayi, dan jikinsa ya bashi ko saurayinta ne ya ci amanarta da ƙawarta, dan bai ga ta inda ta yi kama da mai aure ba. Duba da tsinannen kayan da ke jikinta, duk rabin kirjinta a waje. Haka nan hannunta, ga mayafin bai fi a tace gasar koko da shi bai kuma ta tsaf. Abin da ya fi haka ma za ta yi. Fatan sai rabu da ita lafiya. Shila ta yi mamakin wannan abu. Wani uban dariya ta saki kafin ta bata hannu suka cafke. Kut, akwai sho fatawan. Yanzu aka fara wannan wasan. Tafiya Abuja bata kama mu ba, har sai mun ci kuɗin 'yan Kaduna. Hanifa ta ja tsaki ta ranta mama ta zagi. Ke wannan ne a gabanki. Wallahi al'azim ko zan yawo tsirara sai na tarwatsa rayuwar Zahida a gidan Mustapha. Sai na nuna mata ita karamar shegiya ce. Shila ta dafa kafaɗarta don ta fahimci manufarta. Kawo kunnen kike ji. Ta yi mata doguwar raɗa, sai kuwa Hanifa ta daka tsalle ta rungume ta tana ihun murna. Ina yin ki shegiya, wannan shine daidai. Suka dara gami da ƙara cafkewa. Misalin ƙarfe 5 da mintuna, Sauda na kwance ta haɗe cikin yadi ruwan hoda. Tana tunanin irin karɓar da surukar take yi gare ta da kuma nuna mata halin ko in kula. Don kwaɗansa da ta shiga gaida ta, kamar jiya a daƙile ta amsa, tamkar an matsa mata. Sallamar da ta ji ne gami da murda ƙofar falon, ya sa ta miƙewa zaune tana amsawa. Su biyu ne suka shigo, fuskar su babu yabo babu fallasa, sai faman yatsuna yatsuna suke. An tafsa ce sai kuwa sai da ke faman yatsuna yatsinan fuska tana karewa falon kallo. Gaban Sauda ya faɗi, sai dai ta daure ta karanto addu'a a ranta gami da amsa sallama su fuska a sake. Sannan ku da zuwa anti. An tafsa ta kare mata kallo irin na raini. Wace ce antin daki? Kar ki ƙara wannan gangancin ma. Can dai, shi ma wanda ke gama da shi muna tsaye kyan muna mishi addu'a don ba za mu zauna haka ba. Sauda ta yi murmushi kawai, kamar ba wani abin tada hankali ta faɗa ba. Kafin ta yi magana ta riga ta. Ina ne ɗakin ƙanin nawa? Mu je na nuna miki. Tana gaba suna biye da ita a baya har ɗakin Mustapha. Suka kutsa ciki kuwa, an tafsa ta ajiye mayafinta, ita ma da sai bata dire nata. Nusi, mu soma da ɗaga gadon mu gani. Kada ki manta da ambatan Allah a bakin ki, kada abin ya koma kanmu. Jin haka Sauda ta gyara tsayuwa tana kallon ikon Allah. Suka ɗaga kuwa suka gaishe fes da shi sannan suka maida. Dawowa suka yi kan kayansa suka gama binciken su. Hatta da ban ɗaki da bayan miro da sif duk sai da suka bincike tas, wanda hakan yasa suka ci mintuna kusan 40. To anti, yanzu dai kin ga ba mu ga komai ba. Sai mu sanya ƙara yin sauka Alƙur'ani kamar yadda Mummy Shema'u ta ce. Don wallahi irin wannan ba a sanya. Matar da ta iya barin sabuwar haihuwa ta mance zafin naƙuda duk akan kuɗi babu abin da ba za ta iya aikatawa ba. Ba dan tana jingine jikin bango ba, da babu abin da zai hana ta zubewa. Ta dafe kanta tana mai girgiza shi yayin da idanunta suka cicciko da ruwan hawaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman zargin da mutanen nan ke mata kenan. Ko da suka zo fita sai da an tafasa ta kare mata kallo. Kin gani nan? Hawaii ne yake take yayi ramata. Idan kika yi wani mugun yunkuri akan rayuwar dan uwana, sai na nuna miki baki da wayo. Mu je Nusi, sai mu wanke hannunmu da ruwan kanwa. Ta ƙara shi tana fita daga ɗakin da sai bata mara mata baya tana tsaki. Bayan tafiyarsa ta durƙushe a wajen tana kiran ubangijinta, wanda ta san shi kaɗai ne ke jarabta ta ko ina. Ta san ta shiga kunci, sai dai rabin rabin abin da take gani bai kai wanda wani take gani ba. Ta yi laifi ta sani, ta yi kuskure amma ta tuba. Me yasa suka kasa fahimta kyakkyawan niyyarta? Yaushe rayuwa za ta zame mata farin ciki zalla? Zargi? Zargi har akan asirce asirce? Ita ce dai wacce ake zargi da asiri? Ta rushe da wani irin kuka tana jin zuciyarta tamkar ta fashe. Duk sanda ta yi ƙoƙarin mancewa da abin da ya shuɗe a rayuwarta, hakan baya samuwa. Sai ta ci karo da abin da zai dawo mata da shi sabo fil. Kukan ta ya ƙaru, ba wanda ya faɗo mata a rai sai Ismail da Innata. Tana buƙatar ɗaya daga cikinsu, tana buƙatar rarrashin su. Ta miƙe ta fito falo ta ɗauki wayarta ta lalubo lambar Ismail. Bata kai ga kira bata ji an zare wayar daga hannunta. Da sauri ta juyo, bata ji shigowar motarsa ba kamar yadda bata ji shigowar sa gidan ba. Tsananin ɓacin ran da ta gani a fuskarsa ne yasa ta sauke kanta ƙasa, tana mai rage sautin kukanta. Ya fusgo ta jikinsa gami da matse ta tamkar zai tsaga jikinsa ya haɗe su wuri guda. Ta kuwa fashe da kukan sosai. Ya dago mata fuskar ta ya shiga share mata hawaye. Ransa idan yayi dubu to a ɓace yake. Ya isa, ya isa haka. Ki bani da ciwon kasa cika alƙawarin da na yi wa kaina da amini na Ismail. Mami Nudrat, yau gashi nan tun ba a je ko ina ba na karya shi. Har a kwana biyu na janyo abin da zai kai ki da ɗaukar waya ki shaida wa Ismail. Kar ki ƙara Mami Nudrat, ban amince ba. Kar ki nuna min ni daban ne a cikin ku. Ina zuwa, ya juya da zafi zafin sa. Dama a wajen Jafar ya samu labarin cin zarafin da aka yi mata. Yanzu kuwa zai je ya same su, zai yi wa abin tufka tun kafin ƙurewar lokaci. Alhamdulillah, ku yi haƙuri an tsakar gida, an ce da babu gara babu daɗi. Ku yi haƙuri da iya abin da aka samu. Kada ku gajiya, mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 22. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment na ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa.
Haka zalika, ku ci gaba da mana sharing a group group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar Tsakar Gida.